Ahmad Tinubu ya bayyana wa gwamnonin ƙasar nan cewar ba shi da niyyar karɓe ikon ƙananan hukumomi daga hannunsu. Matakin na zuwa ne bayan da har yanzu mutane ke ci gaba da zargin gwamnonin da shaƙe duk wani motsi na ƙananan hukumomi, da hakan yake haifar da mummunar talauci a tsakanin al'umma.
Ina maganar da ake na cewa an ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, za su zauna da gindinsu, za su zauna a hannunsu, ta tabbata kenan gwamnati ƙarya wa al'umma.
In dai har yanzu wannan kuɗi a aljihun gwamnoni za ku ringa juya shi kuna yin yadda kuke so da shi, to ba za a taɓa samun daidaito ba, za a samu sauƙin rayuwa a Najeriya ba gabaki ɗaya rankatakaf.
Jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce saƙon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na sabuwar shekara babu komai a ciki sai soki burutsu, wanda kuma babu abin da gwamnatin ke zuwa da shi sai koma baya na tattalin arziki da wahalar rayuwa da ke sake jefa talaka cikin matsanancin hali.
Da aka ce ana buki gidan sukari, ya ce to ya gani a ƙasa. Duk abubuwan da ya faɗi, gaskiyar magana ba a takarda ya kamata a faɗe su ba, a mu gansu zahiri.
Yau gashi duniya ta yadda cewar mai girma shugaban kasa wajen cin hanci da rashawa shine na uku a faɗin duniya. Da na faɗa ai ƙaryata na kuka dinga cewa propaganda ce.
Matukar bai maida mana tallafin man fetur ba ko bai janye wannan magana harajin ba, to insha Allah sai ya riga rana faɗuwa, da shi da dukkan wani masu tutiya za su kawo mai kujeru, duk sai su riga rana faɗuwa.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar matakin jihar Kano.
Hankalin kowa a jihar Kano ya rabu biyu a halin yanzu. Saboda a jihar Kano akwai gwamnan fili, akwai gwamnan ɓoye. A jihar Kano kuma akwai sarkin ƙofar kudu, akwai sarkin ƙofar Nasarawa.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba shi da niyyar karɓe ikon ƙananan hukumomi daga hannun gwamnonin tarayyar Najeriya, musamman bayan hukuncin kotun koli na bawa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kai, wanda wasu ke ganin wayan a ci ne, wai an kori kare daga gindin ɗinya. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da gwamnonin ƙasar nan suka ziyarce shi a gidansa da ke Ikoyin jihar Legas domin murnar sabuwar shekara ta 2025. Shugaban ƙasar ya ce wannan mataki da gwamnatin ke ɗauka kan ƙananan hukumomi baya nufin karɓe ikonsu daga hannun jihohi, illa kawai yana so a samu haɗin kai domin tabbatar da an samar wa mutane sauƙin rayuwa da kuma hanyoyin samun aikin yi a tsakanin matasa. Shugaban ya ce gwamnoni ke da hurumin ƙasa, don haka suke da ikon inganta fannin noma da samarwa da al'ummar Najeriya abincin da za su iya samun sauƙi, musamman da manufofin gwamnatin ke taɓa tattalin arzikin al'umma da dama. To sai dai kuma masu hamayya da gwamnatin na ganin kalaman da shugaban ƙasar ya yi sun ci karo da juna bayan wancan hukuncin kotun koli. Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP a tarayyar ƙasa, ya ce suna son su samu cikakken bayani, amma sun gamsu ana yaudarar da al'umma ne, shi yasa matin a baya aka ce wai an bawa ƙananan hukumomin 'yancin cin gashin kai.
To yanzu dai ta tabbata wannan mulki na Bola Tinubu mulki ne na koma baya, mulki ne na yaudara, mulki ne na yi wa mutane ƙarya da farfaganda da zummar ana yi wa mutane abin da ya dace. A baya Tinubu ya dage cewa ƙananan hukumomi dole sai sun ci gashin kansu, wanda har sai da abin aka kai shi ya zama doka. Kuma yanzu Tinubu saboda ya ga idon gwamnoni ya ce ya musu alkawari ba zai ƙwace local government daga hannunsa ba. To wannan shi muke so a zo a yi wa mutane bayani. Shin ina maganar da ake na cewa an ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, za su zauna da gindinsu, za su zauna a hannunsu, ta tabbata kenan gwamnati ƙarya wa al'umma? Ta tabbata kawai gwamnatin rufa-rufa, duk da ba zan yi mamaki ba, Tinubu ne muka ga sunansa yana ɗaya daga cikin mutum uku na duniya wanda aka sa su a cikin sun fi haɗa harkar abin da ya shafi cin hanci da rashawa, wanda wannan abin shi ya nuna cewa mulkin Tinubu yadda yake kwata-kwata babu gaskiya a kawai tsari ne na cutar da al'umma, tsari ne na yi wa mutane rufa-rufa. In ba haka ba, ba yadda za a yi an ce an ba wa ciyamomi gashin kansu, kuma yanzu ka ce ba za ka ƙwace shi daga hannun Gwamnoni ba, ina son mutanen da suke ƙasa su hankalta da wannan gwamnatin da muke gaya musu. Abu na biyu, a yanzu haka Tinubu yana Legas, baya wata ɗaya wata biyu sai mun ji shi a Legas, daga nan mu ji shi a Paris, daga nan mu ji shi a ina ne. Amma wai shin mutanen arewa me suka yi wa Tinubu ne? Tunda Tinubu ya hau kai ban taɓa jinsa wani abu ya faru ya zo arewa ba. Yau akwai mutanenmu da aka je suna cikin maulidi, aka je aka sa musu bam, aka yi asarar rayuka, yara ƙanana da mata da maza da masu ciki da yara 'yan ƙanana shekara 3, 4, 5, duka sun mutu. Amma ba mu ga Tinubu ya je ya yi wa mutanen arewa da jihar Kaduna ta'aziyya ya zo wajen ba. Mun ga abin da ya faru a Maiduguri, ambaliyar ruwa ta mutanen da suka rasa rayukansu da mutanen da suka rasa dukiyoyinsu. Duk wannan masifar da mutanenmu suka shiga, an yi asarar billions of naira, amma ba mu kafa Bola Tinubu ya je ya yi wa mutanen arewa, ya je ya yi wa mutanen Maiduguri jaji ba, ba mu gan shi ba. Yau kwanan nan ba a fi sati ba, akwai rayukan da aka je aka ƙara buɗe musu wuta, mutane suka mutu, wanda aka ce an yi mistake ne, sojoji sun ɗauka 'yan ta'adda ne. Nan ma Tinubu bai zo ya yi wa mutanen mu jaje ba.
Muhammad Sharfaddin Kantin Kwari kenan daga jam'iyyar PDP mai hamayya a Najeriya. Haka batun yake ga ahalin siyasar APC irin su Shehu Fulana Dakata, ya ce gwamnonin Najeriya suke da matsala domin su ne suka jefa al'ummar Najeriya cikin matsanancin hali. Tunda dai rijiya ta ba da ruwa, guga na neman hanawa.
Wannan ban gishiri in baka manda da kuke yi da kai da gwamnoni ba zai haifar da al'ummar ƙasar nan ɗa mai ido ba. Kana hawa mulkin ka fa ka janye tallafin man fetur, gaba ɗaya gwamnonin da suke Najeriya nan babu wanda ya daki ƙirji ya ce bai san zance ba, saboda ka sako musu wasu maƙudan kuɗi, kowanne a account ɗinsu sun ji ɗirim ɗirim, sai su ja baki su yi shiru. Wannan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. An zo magana harajin nan, an kawo ta majalisa, nan ma gwamnoni ba cas ba a kun zama ɗan amshin shata. Ok, shine yanzu da kuka kai ziyarar sabuwar shekara yake muku albishir da cewar ba zai saka muku baki a harkar kuɗaɗen local government ba. To menene amfanin da kotu ta ce a bawa local government damar cin gashin kanta? In dai har yanzu wannan kuɗi a aljihun gwamnoni za ku ringa juya shi kuna yin yadda kuke so da shi, to ba za a taɓa samun daidaito ba, za a samu sauƙin rayuwa a Najeriya ba gabaki ɗaya rankatakaf. Wallahi tallahi, a yadda nake mahanga, babu babban matsala mai kaso mai tsoka a Najeriya kamar gwamnonin Najeriya. Babu wani gwamna da yake kishin talakawansa, ko da sanata ne kaga ya fiye zakewa, ko dan majalisar tarayya yana yin magana a majalisa, sai kaga ta can fada shugaban kasa an haɗa baki da gwamnan. Idan zaɓe ya zo sai kaga primary election ma a ce kada a zaɓi wannan sanata ko wannan dan majalisa. A haka zai yiwu? To an sa waɗannan mutane a aljihu, sanatoci da 'yan majalisu, barantane ciyamomin da za a ce je kana yi ka. Ba za mu yadda da wannan ba, wallahi za mu fito mu faɗi gaskiya. Idan demokuraɗiyyar nan ake so a zurgewa yankan kunkurin bala, gara a fito a faɗa. Mu jam'iyya ba ta hana mu faɗa gaskiya. Wallahi tallahi, Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, ka ji tsoron Allah. Kuma babban masu matsala, masu kaso mai tsoka, gwamnonin Najeriya ne. Yanzu ka kalli iya jihar Kano, kalli maƙudan kuɗin da aka bayar suka shigo asusun jihar Kano, kalli yadda aka ringa samun al'umma da badakala, musamman su mutanen da suke cikin wannan gwamnati. Babu wadda za a yi mu ja baki mu shiru, za mu fito mu faɗa wa al'umman Najeriya gaskiya. Kuma muna kira ga gwamnoni da shugaban ƙasa, wallahi ku ji tsoron Allah, ku sani cewa fa tun gini tun zane, duk abin da mutum ya shuka wallahi shi zai girba.
Shehu Fulana Dakata kenan, matashin ɗan siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai duk da wannan kalamai da ahalin siyasar jam'iyyar APC ke yi, jam'iyyar hamayya ta PDP ta mayar da zazzafin martani ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cewar kalamansa da yi wa 'yan Najeriya na murnar sabuwar shekara soki burutsu ne da ba shi da wani amfani ga al'ummar Najeriya. Jawabin da Tinubu ya yi a ranar Laraba 1 ga watan Janairun shekarar 2025 ya bayyana tsare-tsaren da ya ce gwamnatinsa za ta bullo da su domin rage tsadar farashin abinci da samar da tsaro, da kuma wasu nasarori da ya ce gwamnatinsa ta samu tun daga lokacin da aka rantsar da shi zuwa yanzu. Waɗannan kalamai dai ba su yi wa wasu daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP daɗi ba, da suke ganin shugaban bai kamata ma ya yi ƙafafar wata nasara da ya samu ba, illa ma jefa al'ummar Najeriya cikin matsanancin hali. A cikin tattaunawarsa da sashen Hausa na BBC, Sanata Umaru Tsauri ya ce dukkanin abubuwan da shugaban ƙasar ya bayyana gwamnatinsa ta samar na ci gaba akwai sake a ciki, domin kuwa babu inda gwamnatin ta ji kan talaka, a don haka ne ma suke ganin shekarar 2027 shine kawai maslaha da za su sauya jam'iyyar APC.
Amma gaskiyar magana, da aka ce ana buki gidan sukari, ya ce to ya gani a ƙasa. Duk abubuwan da ya faɗi, gaskiyar magana ba a takarda ya kamata a faɗe su ba, a mugan su zahiri ne. Babu dokar da bamu da ita a Najeriya, amma kuma ba a bin dokai. Ba amma mamaki ba ne in shugaban ƙasa ya wannan maganganu domin kawai sanar da 'yan Najeriya, ba dai daɗa musu ba, don duk abin da ya haɗi kowa ya sani cewa ba za a ce ƙarya ba ne, ba gaskiya ba ne. Misali yanzu in an ce mana fetur ya ragu ko mai ya ragu, ya ragu. Mun waye gari dola tana naira 1,700, ta dawo 1,600, cewa ke ya samu nasara. Amma wace nasara aka samu? Bayan lokacin da Buhari ya mulki muna sayan dala naira 80. Sati 3 da suka wuce aka ce an gyara matatan man Port Harcourt, kuma kwana 2 aka ce ba ta sake collapsing. Wace magana ce muke yi? An gyara matata, me muka gani sabo? Saboda mu a wurin mu ba magana ba ce ta an gyara matata, amma dan arewa wanda yake mu daga nan wajen mu ya za ya san abun ya yi amfani? Ba gaskiya ba ne. Tun lokacin Buhari ake mutane alkawarin cewa za a sauka musu rayuwa, za a yi musu kaza, za a yi musu kaza. A kullum abun karuwa yake. Ma damar ba a maido tallafin man fetur ba, duk abun da aka gaya maka labari yake. Idan kuɗin mai suka karu, wani abu ya ƙara kuɗi. Wanda ke noma masara a gonar shi zai ce ma mai ya ƙara kuɗi, naira dala ta ƙara kuɗi, saboda haka shi ma ya ƙara kuɗi. Mun ta ƙoƙari kullum abin da muke faɗi cewa Najeriya akwai dokoki iri-iri, ba dokar ba Najeriya. A riƙa bin dokoki, a tabbatar cewa duk abin da ake yi bisa ka'ida za a yi shi, bisa doka za a yi shi. In ka ɗauki misali yanzu a bill da aka yi National Assembly na haraji, a bi doka, a tabbatar cewa doka aka bi tabbatar da shi. In har da gaske ne a yi shi, kowa a kira shi ya zo ya faɗa abin da ya sani game da wannan da abin da fahimta illa da ke akwai gani, amma an zo da niyyar dama sai ya wuce.
Sanata Umaru Tsauri kenan, tsohon sakataren jam'iyyar PDP a wannan ƙasa. Wannan na zuwa ne a shirye-shiryenmu da suka gabata kun ji yadda wata ƙungiya ta ce an zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin na uku cikin jerin mutanen da suke ɗaurewa cin hanci da rashawa gindi. Lamari ne da an sha jin gwamnatin da makusantan shugaban ƙasar ke musanta wannan zargi. Malam Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP ya ce dama ya sha faɗa wa al'ummar ƙasar nan sun yi zaɓen tumin dare, a don haka yanzu ma suka fara karɓar gashin kuma da za su samu daga gwamnatin jam'iyyar APC.
Tun baya da na gaya muku, ba a taɓa gwamnatin da ake zarge-zarge da almundahana da wawure dukiya al'ummar Najeriya da cutar da a Najeriya irin wannan gwamnatin ta APC, da wadda ta tafi ta mai girma shugaban ƙasa, da wannan ta jago-jago da mai girma shugaban ƙasa yake a kai, yake wa mutane tuƙin keken yara, yake abin da yake ganin dama kamar mulkin soja. Yau gashi duniya ta yadda cewar mai girma shugaban ƙasa wajen cin hanci da rashawa shine na uku a faɗin duniya. Da na faɗa ai ƙareta na kuka dinga cewa propaganda ce. Yau gashi mai gari ya waya, kuma in banda bala'in propaganda da cutar da al'ummar Najeriya da arewacin Najeriya ba wannan abin da wannan gwamnatin ta. Yau gashi sun waye da gari da propaganda, wai matatan Warri ta faɗa aiki. A baya kuka ce mana Fatakwal ce take aiki. Saboda haka har ta mai girma shugaban ƙasa Buhari haka suka dinga nuna salansa ta kamfaninnika, suna fitar da yaƙi, suna cewa wai matatan mai ce ta fara aiki. Saboda haka wannan maganganun ina tabbatar ma ta maganan Malam Ibrahim Shekarau, duk wani sauƙin rayuwa in baka gan shi a akwashin cinka ba duka sakarci ne. Saboda haka da haka ta kafafu APC da propaganda, ga bala'in tilin bashi da take lafta ɗan Najeriya da cutar da shi. Saboda haka wannan abun ba zai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Kuma wannan mugun wawan giɓin da aka samu na gwamnatin Kwankwasiya, gwamnatin makafi da ba sa ji ba sa gani, wajen sanatoriyar Abdulrahman Kawu Sumaila da Kabiru Alhassan, mai girma shugaban gwamnatin ta makafi, wadda ya je cewar bikin wasu abubuwa ba a fito an tare shi ba. Saboda haka mutanen garin sun dawo daga rakesa. Yanzu ana zargin intelligence report ɗina sun fito da ƙididdiga cewar wannan wawan giɓin da aka samu ana zawarcin Ma'an Salihu Sagir Takai, wai shi ne zai zo ya cike wannan giɓin. Alhaji Ma'an sa yadda aka rigima da Baffa Bichi a wannan gwamnatin, balle Ma'an Salihu Sagir Takai wanda yake ɗan ka'ida ne, ɗan due process ne, kama karya ba za ta tabbar muku da ba ta zai muku ko ina ba. Na tabbatar muku ba zai yadda cewar a yi wa kaci wa tashi a wannan gwamnatin a cutar da al'ummar jihar Kano. Ina tabbatar ma yadda aka bata da Baffa Bichi rana tsaka, Ma'an Salihu Sagir Takai ba a je ko ina ba. In ma ya yarda zargin da ake ya shigo, kun bai sakataren gwamnatin kun cike gibin, ina tabbatar ma ba inda za a maslahar ɗan jihar Kano da Najeriya jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai fulo kenan, guda cikin ahalin siyasar PDP wannan ƙasa.
To amma kuma akwai masu ci gaba da kiraye-kiraye ga shugaban ƙasar kan sake duba manufofin da ya zo da su na tattalin arziki. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Alaran Tukur Ladan, ɗan siyasar da ke shawagi sararin samaniyar jam'iyyu a nan Kano.
Bola Ahmed Tinubu matuƙar bai maida mana tallafin man fetur ba ko bai janye wannan magana harajin ba, to insha Allah sai ya riga rana faɗuwa da shi da dukkan wani masu tutiya za su kawo mai kujeru, duk sai su riga rana faɗuwa.
Amma ba ga sharan ma an ce cikin kalamansa ma ya ce da yiwuwar kayan abinci zai sauka ba.
To kullum haka ake bari da yiwuwa za a yi an sa har yanzu wallahi ciwon arni ne ba sauƙi. Duk abin da ka sani mu'amala ta arziki a Najeriya ba ta lalace, kuma duk ba wani abin tsundumo na al'ummar Najeriya mu APC ce wallahi da ita muke kuka. Duk inda ka sani wallahi da APC ake kuka.
Amma ran mu ai kai ma a baya ka fito ka ce a zaɓi APC tun.
Na gama duk wallahi da mu aka yi wannan tiritirin da dukkan majan nan da mu aka yi aka hada da kuɗaɗen mu da komi, wallahi mun ba da gudunmuwa. Amma yau gashi mun je ba wai PDP muka ma tumbur ba, mun maka mu gaba ɗaya duk ɗan Najeriya da talaka da ya yi maka mun maka mu tumbur. Yanzu gashi har tsaga naman jikin mu ake wallahi ana sa mana barkono.
Ta yaya kenan?
Yawa ai kaga in ka diba kullum kuka ake, al'umma mun rasa wannan, duk wanda kake mai jari ya rasa jari, masu sana'a da muke wallahi duk mun rasa. Amma to kaga wannan kai ba kai makan wani ba, ba kai ma ƴaƴanka ba. Amma dan Allah da ana muna so mu jan hankali musamman ga ƴan media, dan Allah dan Allah mu kashe siyasa iyayen gida.
Akwai matsala ne ko yaya?
Wallahi da matsala.
Mecece matsala?
Yanzu dan Allah dan Annabi duk wannan dabe-daben da kai gani yan gidan Ganduje ne daga yan gidan Kwankwaso da yan gidan shi, wallahi su ne suke sassara mutane. Daba duk wannan abin daga to sai mun daina jin in Allah da ba Kwankwasiya ba Gandujiya ba ya shekariya, ai siyasa ta ci gaban al'umma.
Gafata ya ba Kwankwasiya ne ko yaya?
Ni na gama har yanzu mutane nake kullum yana cewa dan Allah yanzu mai amfanin siyasa dukkan wa'annan SASA na mai girma gwamna. Ai in ana so ai siyasa ta arziki a koma siyasar Garba Kore da Aminu Gurgu mai fulo da kuma mai Huddadu, sai a samu lafiya.
Alaramma Tukurin Ladan kenan, shugaban ƙungiyar alarammomi Sabilun Rashad a nan Kano. Sai da duk da hakan akwai masu cewar wakilan da suka zaɓa sun zamar musu zakaran gwajin dafi ta yadda suke sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu. Kuma Comrade Khalid Fara'a daga gidan siyasar Sanata Barau I Jibrin ya ce ɗaliban da sanatan ya ɗauki nauyin su karatu a ƙasashen ƙetare dole a yaba masa.
Babu wani jagora ko shugaba a jihar Kano da za mu ce yayi irin abin da Sanata Barau Jibrin Mali yayi, domin yaran nan guda 70 ɗin nan da aka ɗauka an tantance su bisa yadda ya kamata, ba tare da nuna sanayya ba, ba tare da nuna ɗan muwa da ɗan bora ba. Sannan ɗaliban nan guda 70 ya ɗauki nauyin su kafatan gaba ɗaya, kama da hanyar a gurin kwanan su, kuɗin karatun su, abincin cin su, kai kama wallahi ma hatta jakankunan da za su zuba kayan su wanda za su tafi su shiga jirgi, Sanata Barau Jibrin Maliya shi ya ɗauki nauyin siya musu wannan jakankuna. Sannan ya ƙarara musu gwiwa, ya ɗauki kuɗi maƙudai ya ba su wanda za su fara yin amfani da shi kafin kuma allowance da za a dinga ba su na duk wata-wata domin su ci gaba da al'amarin karatun su cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, cikin nutsuwa. Kuma bayan wani abu da zai ƙara burge ka, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce yaran nan fa mun tura ku ƙasashen waje ne ku yi karatu, kuma kada ku manta da asalin ku da tarbiyyar ku da addinin ku. Wannan dalilin yasa aka ɗauki kyautar Qur'ani izu 60 aka ba wa kowane ɗalibi, sannan aka ɗauki carbi aka ba wa kowane ɗalibi, domin a can ma kada su manta da zikirin Ubangiji da ambatan Allah subhanahu wataala, sannan da karatun Alkur'ani mai girma. Wannan abu ne abin ayaba, abin jin daɗi ne, abin ayaba ne. Babu abin da za mu ce mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Baya ga haka kuma mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ya yi wa al'ummar jihar Kano albishir cewa hukumar nan dai ta North West Development Commission tana nan kuma aiki za ta fara, sannan a ƙarƙashin ta za a ci gaba da taimakan al'ummar jihar Kano ta hanyar ba su sana'o'in yi, ta hanyar koya musu sana'o'i, ta hanyar ɗaukan su scholarship ɗin karatun su, ta hanyar abubuwa kala-kala na alkhairi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama akan cewa duk buƙatar da kake da ita, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, Allah ya biya maka ita cikin kwanciyar hankali.
Comrade Khalid Far'a kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC gidan Sanata Barau I Jibrin. Yana wannan jawabi ne a gabar da Ibrahim Global Gwammaja ya ce yadda gwamnatin Kano ke tafiya akwai gyara baya ga yadda wani yake mayar da hannun agogo baya. Ko da yake ya ce shi ma tsarin jam'iyyarsa ta APC sai an kwance rigiza don a sake sabon ɗauri.
An yi garan bawul an ƙare a gwamnatin Kwankwasiyya. An kori waɗanda Madugu ya ce a kora ba dan sun aikata gwamnati laifin komai ba. Alhaji, laifinsu kawai suna ba wa gwamna shawara ta gaskiya da gaskiya idan ya nema. Alhaji, idan banda tsarin Kwankwasiyya, a ina ne idan ka faɗi gaskiya wai kayi laifi? Amma ni a nan ba na ganin laifin Madugu, saboda 'ya'yan Kwankwasiyya su ne suka ce su makafi ne kuma su kurame ne. Bahaushe kuma ya ce sai bango ya tsage kadangare yake samun wajen shiga. Alhaji, bango ya tsage a gwamnatin Kwankwasiyya. Abba ya zo da kyakkyawar niyya ta yin mulki na adalci a jihar Kano ga kowa, amma kash, ogan ɓoye ya babbake ko ina, ya hana wa gwamnatin Abba yin wani aiki da al'ummar jihar Kano za su amfana. Hankalin kowa a jihar Kano ya rabu biyu a halin yanzu, saboda a jihar Kano akwai gwamnan fili, akwai gwamnan ɓoye. A jihar Kano kuma akwai sarkin ƙofar kudu, akwai sarkin ƙofar Nasarawa, kuma kowa a cikinsu yana da hakimai, yana da dagatai, yana da masu unguwanni. Rushe rumfuna a masallacin Idi, rushe rumfunan plaza a filin Daula, rushe katafaren gini a plaza a filin Sukuwa. Alhaji, duk wani guri da inda Abba ya ja matasa aka je aka rushe a faɗin jihar Kano kaf, a yanzu kowa ya gamsu kuma ya yadda ba tunanin Abba ba ne, tunani ne kawai na gwamnan ɓoye. Amma dai tusa ta kusa karewa bodari insha Allah. Amma fa magana ta gaskiya, mu ma a jam'iyyar APC muna buƙatar gyara. Akwai mutane masu muhimmanci waɗanda suka yi wa APC wahala da dukiyarsu. Akwai waɗanda suka yi mata takara a kujeru daban-daban irin su Gawuna, Murtala, AA Zaura da sauransu. Akwai kuma waɗanda suka riƙe wa gwamna Ganduje amana a gwamnatance irin su Injiniya Idris Wada Sale da makamantansu. Mai girma National Party Chairman, ina ba da shawara waɗannan bayin Allah lalle a sama musu makoma a gwamnatin tarayya, saboda kowa a cikinsu yana taimakon 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano.
Ibrahim Global Gwammaja kenan, garkuwar jam'iyyar APC jihar Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa mu huta lafiya.